Sai da ya kutsa cikin fil lujjatul ma'arifi talaban lil haqiqatil, talaban fi ainihin muhammadiyyati, sai da ya nema, sai da aka ce mashi abinda kake nema babu hanyar samun sa bi wajen wani halin, ba wata fuska ko wani hali za ya gane wannan abin da kake nema, sannan shi ma ya samu wannan ilimi. Shi sa Abu Yazid Bustami yake cewa, yace gustu fil lujjatil ma'arifi talaban lil haqiqatil muhammadiyyati, yace sai fa iza bayni wa bainaha alf hijab min nurin law nadawtu min wahidatin min yake cewa ya kutsa cikin ma'arifa na neman sanin haƙiƙa muhammadiyya, yace sai ya ga tsakanin shi da haƙiƙa muhammadiyya, tsakanin shi da ita hijabi 1000 na haske. Yace da ce zai kutsa ma haske guda ɗaya daga ciki, yace zai ƙone kamar yadda gashi ke ƙonewa a cikin wuta. Yace fata hartu ƙaƙara, yace sai ya jinkirta saboda in ya fada zai ƙone. To a cikin wannan Maulana Shehu ke cewa jalla hannu tanawwartuhu hatta tahayyartu innama jalalu rasulullah hayyar fikriya. Shehu ya kutsa cikin zatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace hatta tahayyartu, har sai da na ɗimo ce gaba ɗaya, ma'ana kwakwalwan ta ɗimo ce gaba ɗaya. Idza hamidat fikri, yace madahatu Muhammadan, kwakwalwan ta ɗimo ce gaba ɗaya. Jalalu rasulullahi hayyar fikriya, sai ya kai matsayin ifadatuhu minhu ilaihi, ya kai ya ci gaba da kutsawa, da kwakwalwan ta tsaya sai ruhu ya ci gaba da tafiya. Dama ai so ake kwakwalwan ta ƙone ai. Ya kutsa da ruhi, ifadatuhu minhu ilaihi mahabbatan, yace fa subhana rabbin dakka ruhi, da ya kutsa da ruhinsa shi ma ruhin shi ma sai ƙone. Ai ƙone yake so yayi, in baka ƙone ba ka zama babu kai, ba za ka san wurin bai. Saboda haka yana cewa qad ahbabtuhu, da ya ƙone aure ka cewa qad ahbabtu hatta arani kuntuhu wa rabbi lam yahliq makanan wala waqta. Saboda haka wannan ainihin hakika muhammadiyya, an tambaye Maulana Mashhur Dallanu ma awwal ya ta'awwalul wujudi, menene farkon ita awwalul wujudi, ita farkon samuwa, me farkonta? Wa hijabul azam wa sirrul zati wa sirrul wujud al mutlaq. Shi wace to la yazidu illa tahayyuran wa iskalan. Yace abin da aka tambaya ba abin da zai ƙara sai ƙara ɗimo cewa in aka bada ansa maimakon a gane ganewa, in ka gane ɗimo cewa za ka yi. Yace wa haisu la budda min takallumu fihi, an mun tambayi da ya zama la budda in bada ansa akai shine yace wa bi ta'alluqi iradatul azal bi ijadihi, wa bi ta'alluqi iradatul azal bi ijadihi ra'ahu subhanahu mustaqilla indahu mawjudan bi wujudin ma sabaqa lahu adamun qaddu izu wa sallallahu alaihi wasallam kana qabla al-iradati aw ma al-iradati. Yace radiyallahu anhu, da halarar Allah ta nufa ta samar da shi, sai ta gan shi ya samu, da ta nufar da samar da shi, wa bi ta'allaqi iradatul ajal azl bi ijadihi ra'ahu subhanahu mustaqilla indahu mawjudan, sai ga shi nan ya zama ya bayyana a same bi wujudin, da wata samuwa da ma sabaqa lahu adamun qaddu, samuwar da ba ta rashin sa ba. Izu wa sallam kana mawjudan qabla al-iradati ne aw ma al-iradati, ya kasance ya samu ne tare da Allah ya nufa ne ya samu, koko da nufin ya samu, koko dama yana nan kafin Allah ya nufa. To anan ne zaka tsaya ka je ka nemi wannan ansa. Shine arada wal haqul azal fa kana haythu lam yazal iz kana qabla al qabli wa qabla hadha lam yuqal. Saboda haka manzon sallam halittarsa ta fi ƙarfin halitta gaba ɗaya ta iya riskan wani abu daga cikin halittarsa sallallahu alaihi wasallam. Shine transformer Allah, shine mai ɗaukan komai daga zatin Allah. Huwa kullu minhu kullu batnan wa zahiran, fa bahru siwahu ma lana fi mashrabu, wa min nurihi al-kawnani minhu tafajjarat ulumu jami'i rusuli wal kullu yashrabu. Huwa al-kullu, shine komi, sannan kuma minhu kullu, komi ka gani shi ya fito, batnan wa zahiran, zahiri da batini. Fa bahru siwahu, shehu ce mara na fi mashrabu, wa min nurihi kaunani, daga haskensa aka yi duniya da lahira, minhu tafajjarat kuma ulumu jami'ir rusuli, dukkan ilimin gaba ɗaya manzanni gaba ɗaya, Wal kullu yashrabu. Shine Muhammad Miftahul Futuhat Sayyidi wa Khatim Silkir.